Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a wannan bidiyon zan ɗan yi bayani, zan yi bayani akan application na Satoshi. Me wannan application ɗin ya ƙunsa? Me da menene a cikin shi? Zan yi bayanin wasu daga cikin ɓangarorin shi ne, ba wai shi komai bit by bit da yake cikin application ɗin ba. Saboda gaskiya yana da tarin abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin shi, wanda idan ka ce za ka ɗauki ɗaya bayan ɗaya komai ka yi bayanin shi, ina ganin lokaci ba zai baka damar haka ba. Dan akwai da abin da iliminka bai isa ya binkito maka shi ba. So zan ɗauki important abubuwa waɗanda ya kamata a ce duk wanda yake mining ɗin nan, yake mining ɗin application ɗin nan yana ankare da waɗannan abubuwan don ya ga amfaninsu da kuma yanda ake operation ɗinsu. So na farko dai bari mu shiga cikin application ɗinmu, gashi nan shine Satoshi. Kana shiga cikin application ɗinka, okay, ban kunna data ta ba kenan. Unstable network, na kunna data to. Yauwa, gashi nan zai kawo mu. Mutane da dama suna shigowa nan sakamakon waɗansunmu daga cikinmu, wasu daga cikinmu kaman abokanai ne kawai suka yi inviting ɗin su, wane zo kai wannan abun, zo kai wannan abun, za a samu kuɗi kaza kaza kaza. So amma shi me? Shi kawai ya san an nuna masa ga yadda zai yi mining. Amma shi amfanin application ɗin da fa'idarsa bai sani ba. Shi mining ɗin kawai yake taɓa, amma me? Bai san wasu hanyoyi ba ko kuma su kansu abubuwan da suke cikin application ɗin wajen da yake mining ɗin. Me da meye a ciki? Wannan abun da nake gani mene? Wannan abun da nake gani menene? To wannan fa kenan. Yauwa. So kana shigowa dai farko dama nan za a kawo ka. Wato shi nan wajen coinsca ne da kuma yanayin volatility ɗinsa, hawa da saukansu. Hawansu da kuma saukansu. Na farko dai jagaba ɗin ne, wato Bitcoins. Gashi nan yana dala 16,000, kimanin miliyan 10 zuwa sama. Sai kuma na biyunsu gashi nan Ethereum ne, wato mai takewa Bitcoins baya. Bayan Bitcoins babu wani blockchain mai ƙarfi a duniya da ya kai na Ethereum blockchain. Sai kuma na uku gashi nan Ripple ne, XRP, shi ma blockchain ne mai zaman kansa. A taƙaice dai wannan jerin coins kan da kuke gani kowanne coins ne kuma yana da blockchain ɗinsa. Gashi nan su Solana, su Chainlink, Filecoin, ga su nan dai. To waɗannan kenan. Daga can ƙasa idan muka je gashi nan za ku ga wani guri saboda gadara fa ta su waɗannan masu Satoshi application ɗin. Ku duba ku ga wata magana da suka faɗa. Suka ce gashi nan dishi dishi za ku gani. Dishi dishi. So as to guarantee you, saboda a tabbatar maka da ingancin shi wannan mining ɗin da muhimmancinsa gare ka. Ka duba ga wata magana da suka faɗa gashi nan daga ƙasan nan dishi dishi. Aka sa in ka shiga cikin naka za ka gani. Aka yauwa display ɗin nawa ne ya ɗan ɗauke sai na je na ƙara time ɗin. Okay. To gashi nan na farko dai abin da ya kamata mutum ya fara ma ankara don ya samu kwanciyar hankali da wannan mining da yake mai albarka. Suka ce Satoshi risk warning. Risk warning ne. Shi wannan application ɗin ma yana gaya maka cewa ga fa wani warning da yake gaya maka a harkar me wannan wasu coins ka da duk wani cryptocurrency a yanzu haka a duniya. Shi ne sai aka ce except the BTC and the ETH. Wato idan aka cire Bitcoins a duk wani coins da ake da shi a duniyan nan and me ETH, ETH wato Ethereum. Sai aka ce 99% of other coins are air coins. Wato duk waɗannan tarin coins kan idan muka cire wannan Bitcoins ɗin gashi nan da kuma Ethereum ɗin nan, to fa duk ɗinsu gabaki ɗaya tarin iska ne. Eh, kusan asara asara ne, ba su da tabbas. Aka ce air coins has high risk. Su waɗannan air coins ɗin suna da matuƙar risky. Eh, mutum ya je ya sa dukiyarsa a ciki ba. Sai aka ce please invest with caution. Idan za ka yi investing to ka yi da kulawa fa. Ka san me ka taka saboda sammatsi Wani coins ɗin kana iya zuwa ka zuba masa maƙudan kuɗaɗenka, ka wayi gari ka ga ya zama kuɗinka daga 100,000 ta dawo 1,000 kuma ƙasa da 1,000. An yi coins ɗin da idan kana da miliyan 1 ma fa ta dawo ba ta fi ₦10 ba. Eh, an yi coins irin waɗannan kala kala. To su wannan Satoshi mining da ake yin sa duk ya zo ne don ya gyara irin waɗannan matsaltsalu wanda muke fama da su a kasuwar cryptocurrency. Duk wanda yake harkar crypto, yake investing, yake wasu abubuwa kala kala dai gashi nan abubuwa, ya san halin da yanzu kasuwar crypto take a ciki. So don haka gashi nan shawara ma ta farko kenan da suka fara baka. Na san da yawan mu wasu ba su je sun duba wannan risking da abin da yake abun nan ba. Sai kuma abu na biyun nan, ranking. Wato ita wannan, shi wannan fa Satoshi application ɗin bana jin ma ni duk duniya in dai a harkar cryptocurrency ne akwai wani application wanda yake fitar da bayanai wallahi kamar sa. Bana jin akwai. Yanzu idan muka duba nan ranking ɗin nan in ka shigo, gashi nan gainers, waɗanda suka fi hawa, coins kan da suka fi hawa, gashi nan da percentage ɗin hawan nasu. Sai kuma wannan losers a today fa kenan kuka kalla under today yana ba da me? Yana ba da bayanai ne wanda muke a yau misali. Gashi nan losers, waɗannan su suka fi kowa losing. Sai kuma me? Ga amount ga su nan. Sai kuma me? Gashi nan dai abubuwa da dama. Idan ka koma weekly, bismillah, bismillah, wannan recorder. Gashi nan dai week, gashi nan months. In kana son ka samu datas, report kake so kai generating, ka samu report kenan akan weekly, monthly, gashi nan daily. So duk yana ba da duk wani precision akan report na gaba ɗaya global cryptocurrency. Duk wani abu na cryptocurrency. Tun fa ba a yi ma fa launching ba kenan, ba a zo an yi main network ba. Gashi nan yana fitar da wannan abun. Bana jin akwai wani application na mining da ka sani a duniyan nan wanda za ka je ka samu bayanai makamanta irin waɗannan. Sai abu na gaba, mu tafi wajen mining ɗin. Kullum kana shigowa abokina, kana shigowa kana taɓa wannan wajen mining ɗin haka gashi nan. Za ka shigo haka zai kawo ka. So idan muka kula daga saman nan, bari in ɗan jawo wannan abar tawa. Idan muka kula daga saman nan, bismillah. Yauwa. Idan muka kula daga saman nan, gashi nan me? Total supply. Shi total supply shine gabaki ɗaya adadin yawan coins ɗin da aka yi programming ɗin shi. Eh, adadin yawan coins ɗin da aka ƙirƙira kenan wanda ba zai taɓa haura haka ba. Shine total supply ɗin shi. Sai kuma me abu na biyu, shi wannan hash rate ɗin gashi nan daga ƙasa 2.21231 trillion hash. Wannan shi kuma daga ƙasan nan mun kula wannan shine my hash ɗina. 527.35 shine hash ɗina. To wannan hash ɗin naka da nawa da na wancan da na wancan na kowa a duniya, idan aka haɗa shi gabaki ɗaya shine ake samun hash rate ɗin can. Eh, so don haka idan wasun mu suna mining kowa ya riƙe wuta za ku ga ya ƙaru. Yana ta ƙaruwa, sabbin shigowa suna shigowa. Sannan kuma idan shi wannan hash rate ɗin ya ƙaru to kai kuma samun ka fa zai ragu ne. Ka kalla da kyau. In ya ƙaru samun ka kai kuma raguwa yake. They are inversely proportional. Idan ɗaya ya ƙaru ɗaya zai ragu. Sai shi kuma me? Wannan kenan wannan my hash. Shi wannan hash ɗin kaman me? Kaman power. In an ce my hash ɗin nan hash ɗinka kenan. Kaman abu ne aka kawo ake competition. So ƙarfinka misali, ƙarfin da kake da shi wajen ka ɗebi rabonka shine hash ɗinka. So wannan my hash ɗina kenan. Idan kai aka yi comparing da me da hash ɗinka maybe nawa ya fi naka ko kuma naka ya fi nawa. Okay? Sai kuma contributed. I mean After total supply sai circulating supply. Shi kuma circulating supply ɗin nan shine adadin wanda muka yi mining wanda yake circulating, yake zagayawa a hannunmu gabaki ɗaya duk duniya. Gashi nan mun yi mining ɗin miliyan 507.13 MN, gashi nan miliyan kenan. BN billion kenan. T trillion kenan. To sai kuma me? Sai kuma block height. Wato shi block height shine genesis block, from the genesis block till today. Tun daga lokacin da aka fara mining, aka yi launching ɗin shi genesis block ɗin, block ɗin farko wanda aka fara mining zuwa yanzu, block height ɗinka kenan. Shine abin da ake nufi da block height. Sai kuma me? My miners. My miners su kuma referral ɗinka ne da ka je ka nemo. Sai kuma me? Contributed. Su kuma contributed shine me? Hash 20% level 1, 10% level 2. Idan ka je kai me? Kai referring ɗin mutum ɗaya. Misali, my miners gasu 16 ne. So ta ina zan samu bayanai akan su miners ɗina? Sai in shigo mining factory. To kun gan su? Gashi nan level 1 kenan ina da mutum 11, sai kuma level 2 ina da mutum biyar. A level 1 ɗin nan gashi waɗannan suna mining. Ga hash ɗinsu, ina ƙaruwa da 20% nasu. Gashi nan ina wannan yana da 570 da wani abu. Therefore ina ƙaruwa da me? 115 nashi. So wannan kenan 20% shi level 1 in kai inviting ɗin mutum. Shi kuma level 2 wanda kai inviting shi ma in yayi inviting za ka ƙaru da shi. Shine level 2 kenan. So ga level 2 na, bari mu ga. Kun gani, mutum biyu ne suke mining, duk ɗinsu basa mining. Kuma in kun kula ina ƙaruwa da 10% ne na me? Na abin da suke hash ɗinsu, ƙarfin hash ɗinsu. To wannan shine mining kenan. Sai kuma menene a nan ba mu bayani ba? Wannan core ɗinka ne already, shine inda kake tara me? Reward ɗinka. Reward ɗinka da ake baka, ladanka na me? Na mining da kake yi, gashi nan core shine inda yake taruwa. Sai kuma BTC. Shi kuma wannan BTC ɗin ana samun shi ne ta hanyar referral. Idan ka je kai referral ɗin abokinka, za ka zo ka shiga wannan mining factory ɗin. Gashi nan za ka ga wanda ka yi referring. Daga ƙasa za ka ga an ce ma receive me something reward, receive your reward kaza kaza. Kana taɓa shi za ka ga yana ƙaruwa a wajen bitcoins ɗin nan har sai ya kai adadin da za ka cire shi. Eh, ana cire shi instantly in dai har ka tara adadin da zai ciru. Sai abu na gaba shi kuma hash card. Wato su kuma waɗannan hash card ɗin gasu nan muna da su, su spider card, beetle card, gasu nan formation card ne, ant card ne, witness card. So katuka ne su ma da yawa. Su kuma waɗannan katukan akwai ma'anar yin su, amma asalin ma'anar da aka yi su ban sani ba, sai dai aikinsu da suke mana a yanzu. Aikin kuwa da suke mana a yanzu shine ana amfani da su wajen ka sami mai hash ɗin nan naka ya ƙaru. Misali wannan gashi nan hash, shi spider card yana da me? 3K hash. So idan na yi initiating ko kuma idan na yi joining, na je na ɗauko a Telegram na yi joining, to zan samu 3K hash kenan. Eh, zan samu wannan percentage ɗin. To zai ƙara wa hash ɗina gudu. Zai zama na mining ɗina yana ƙara yin sauri. Su suna taimakawa wajen wannan ne. Yauwa. Shi kuma ana iya mai taɓa joining ne sai ka je Telegram. Dama akwai mai group na Telegram wanda za ka ga aƙalla mutum 1,000, mutum 100, mutum gashi nan dai. Kuma in kuka yi joining da mutum har abada ba za ka ƙara yi da shi ba. Shi yasa ake amfani da wannan Telegram ɗin wanda za ka je ka samu dubunnan mutane wanda ake exchanging ɗin hash card da kuma mai gift card. Shi kuma gift card idan kana so mutum, misali mutum ne ya je ya buɗe ko application ɗin Satoshi ya buɗe ya kama mining ba tare da wani ne ya referral ɗinsa ba. In ka zo ka ɗauki gift card ɗinka sai ka je ka saka, za ka ga nashi, kana shiga za ka ga an ce ma use gift card. Kana shiga wajen use gift card ɗin nan, idan ka ɗauki kai gift card ɗinka sai ka sa, to zai dawo ƙarƙashin ka, zai zama referral ɗinka. Sannan kuma za a bashi 30K hash. Hash ɗinsa zai ƙaru shi wanda ka sa wa by 30K. Kai kuma naka me zai ƙaru by 1K. To shi fa kenan a taƙaicen taƙaicewa. Yauwa, sai kuma me? Daga can sama kuma gashi nan an ce recruit miner. Shi recruit miner shine inda za ka je ka ɗauki referral ɗinka kai invitation ɗin wasu. Sai kuma white paper. Ita kuma white paper Tana bayani ne akan ma'anar shi kansa Satoshi, me ya zo da shi, me ake so a gabatar da shi. A taƙaice dai duk bayanan da suke cikin shi Satoshi app ɗin nan, ko in ce shi asalin project ɗin, me ake so ya gabatar a nan gaba, yana cikin wannan white paper ɗin. Idan kana so za ka iya zuwa ka buɗa ta kai ta karantawa. Yauwa. To wannan kenan. A taƙaicen taƙaicewa wannan shine. Sai kuma abu na gaba nan wajen daga ƙasa inda aka sa news. Bismillahi. Bari in janye wannan abun, gashi nan news. Shi kuma wannan news nan waje ne wanda za ka samu labarai, abin da yake faruwa a gabaki ɗaya duniyar crypto. Kullum suna saka update duk bayan awanni, duk bayan lokuta, kamar yadda muke da su bitcoin.com, su Cointelegraph, su u.today, su ga su nan dai abubuwa guri-guri wanda ake samun fundamental analysis, wanda ake samun labarai na duniyar crypto, me ake ciki, menene zai faru, menene kuma ya faru. To wannan kenan. Wannan exchanger, ko in ce ga ta nan dai exchanger ce, amma me tana ba da duk wani abu kusan wanda bana jin akwai wani exchanger application a duniya na cryptocurrency. Kai in an ce ka nemo an haɗa ka da aiki, babu inda za ka je ka samu application wanda ake mining kuma ba a fara morarsa ba, ba a fara cin kuɗinsa ba, ko in ce an daɗe ana cin kuɗinsa fa idan kai kana da referral. Akwai waɗanda sun samu miliyan 50, wasu miliyan 100, wasu miliyan 10, wasu miliyan 1. Gashi nan dai adadin invitation da ka yi na referral ɗinka kake samun benefit na bitcoins da na kyauta da ake baka, shi ma kuma wanda ka yi inviting ake bashi. So in ya kai limit za ka iya cirewa. Akwai wanda ya cire bitcoins guda ɗaya, akwai wanda ya cire biyu duk da wannan application ɗin. To tun fa kafin ma mai a launching ɗin shi mu kai ga moransa. To a taƙaice dai nan gurin shine inda za ka zo ka samu mai market analysis, za ka samu bayanai da suke faruwa. Gashi nan FTX is done, what next for Bitcoin, altcoins and the crypto in general. So ga su nan bayanai ne kowanne idan ka taɓa kansa kuma ka shiga wata duniyar bayanan zai kai ka. Gashi nan da analysis. A taƙaice dai za ka iya yin fundamental analysis a iya wannan gurin da kake gani. Gashi nan analysis, sai mai top 10 coin idan ka taɓa zai kai ka coins ka bayanansu manya-manya wanda ake ji da su, me yake zuwa yake dawowa. Ga DeFi, wannan kuma decentralized finance. Duk wata decentralized finance, either project ɗin ne ko kuma exchange ce, to ga bayanan su nan a wannan gurin. Sai NFT, non-fungible tokens kenan. To su ma wannan duniya ce ta me, ta NFT, wato non-fungible tokens, kaman a ce graphics, da dai sauran cartoons, animation da dai symbols ga su nan. So they are representing NFT. So su ma ga shi nan duniyar su ce da bayanan su, me yake zuwa yake dawowa. Kai, in an ce ka je ka nemo wani application wanda yake fitar da bayanai a duniyar cryptocurrency, ana da application sama da guda dubu nawa, amma bana jin akwai wani application a iya bincikenka da iya saninka wanda yake fitar da bayanai tsantsa tsagwar kai, ko Coin Market Cap ko Coin Gecko, waɗannan guda biyun bana jin muna da kamar su. To amma bata tattara bayanai kamar yadda wannan application ɗin ya tattara ba. Ga mining, ga bayanai, ga kuma farkon nan hawa da sauka, market volatility na kasuwa kana gani, da duk wani bayani, weekly report, weekly report, monthly report, daily report. Gaskiya dai sun yi matuƙar ƙoƙari. Allah Ubangiji ya kawo mana ranar da za mu fara morar wannan mining mai albarka. Sai kuma abu na gaba, kar dai bidiyon ya yi tsawo. Abin yana da matuƙar yawa, yana da matuƙar amfani sosai. Ga kuma wajen receiving, dama already kowa ya sani. Shin ta yaya ne za ka san cewa ga adadin abin da za ka samu a cikin awa 24 a yayin da kake mining? To abin da za ka yi shine, bari na ɗan maka pointing wannan wajen. Wannan wajen gashi na 0.0002025 shine mai ƙarfin hash ɗinka, abin ma'ana block ɗin da kake samu kenan. Wannan shine block ɗin da kake ƙarfin bugawar block ɗinka, hash ɗinka. To bari in je in buga in gani a cikin, oh, kafin na buga sai kuma me? Sai wannan. Gashi nan wannan wajen, yauwa. Shi kuma mai block ɗin ne. Block tunda blockchain ne. Duk bayan minti 10 shi kuma yake sauka. Duk bayan minti 10 ana ba da block 5,000 gashi nan. Duk duniya, duk duniyan nan kowane ne a cikin mining ɗin nan, duk bayan minti 10 gashi nan block 5,000 ake bayarwa. Wannan block number ka ce, Kamar yadda na muku bayani can, block height gashi nan, block height kenan da yake ƙaruwa. Yauwa, from genesis block till today your block. Yauwa. Sai kuma next block. Shi kuma wannan next block ɗin ana baka block ɗaya ne duk bayan minti nawa? Duk bayan duk wannan block ɗin naka kai naka da ƙarfin hash ɗinka yana sauka ne duk bayan minti nawa? Duk bayan minti 10. Kowa da kowa duk bayan minti 10 ana bashi block. Amma me adadin samun za ga wani ya fi wani samu sakamakon hash ɗinka kenan. Wannan kenan. So bari mu je mu buga ne kuma ina da 0.00202588 in ga me zan samu a cikin kwana ɗaya. Ga calculator ta. Ina da 0.00202588. Wannan shine block ɗina duk bayan minti 10 abin da nake samu. Duk bayan minti 10 kenan wannan shine block ɗin da nake samu. So idan yanzu ina so in gane a awa ɗaya, I mean duk bayan minti 10, to abin da block ɗina yake, wannan shine ƙarfin hash ɗina. To a awa ɗaya fa guda nawa zan samu? Sai in ce times me? Ai minti 10 ne, 10 sau shida ita take bamu me? Ita za ta bamu awa ɗaya kenan, minti 60. Sai mu ce to times 60. Wannan shine abin da zan samu a awa ɗaya. Ah. I mean ban yi daidai ba. Ban yi daidai ba, bari in rage lissafin. Wannan shine ƙarfin abin da nake samu. So zan yi multiplying by 24, by 20, by 144. Yauwa, eh, by 144 ne. Duk awa 24 ana baka block 144. Duk awa 24 ana baka block 144. Shine a cikin awa 25 ake baka block 150. Ma'ana duk awa ɗaya ana baka block guda shida ne. Duk awa ɗaya. To idan ka buga shidan nan sau 24 za ta baka 144. Za ta baka 144. So don haka in kana son ka ga a cikin daily, a cikin kwana ɗaya me za ka samu, sai ka ce times 144. Wannan shine abin da zan samu a duk cikin awa 24 kenan a cikin kwana ɗaya. Shine abin da zan samu. Ok, a cikin kwana ɗaya misali zan samu haka. In ƙaddara fa wannan contributor ɗina da hash ɗina a haka suke. Babu wani wanda baya mining. Yauwa. To in a awa 24 zan samu wannan, sai na buga in ce to a sati fa, ai kwana bakwai muke da shi, to sau bakwai fa. To ma'ana a kwana 7 zan samu guda biyu kenan. A kwana 7 zan samu guda biyu a cikin kwana 7. To idan a kwana 7 zan samu wannan, to a cikin wata fa, shi kuma ai wata kwana nawa ne? Sati nawa ne? Sati huɗu ne. To sai in ce to sau huɗu. Gashi nan a wata zan samu guda takwas. Wani kuma idan ya buga fa a watan nan ba zai samu guda ɗaya ba. Saboda me? My hash ɗinsa kaɗan ne. Sannan me? Contributed wanda ya referral shi yake samun 20% na level 1 da kuma 10% na level 2. To su kuma me? Contributed ɗin nan ba shi da shi. Therefore me? Dole za ka ga baya wani samu. To akwai wanda yake samun guda 100 a sati. Akwai wanda yake samun guda 10. Akwai wanda yake samun 1000. Gashi nan dai kala kala. To ya danganta da ƙwazonka da ƙoƙarinka wajen me? Wajen shi wannan mining ɗin da ka sa a gaba. Sai kuma abu na ɗan gaba, bari shi ma dai in ɗan shige shi. I think yauwa, bari in shige shi. Wannan kuma shine wajen da mutum yake register. Gashi nan register and start mining. Daga can ƙasa in ka gangaro ga me? Ga me? White paper. Ga white paper su. Ga white paper su. In ka shiga bayanai ne kaca-kaca dangane da project ɗin. Gashi nan logo ne da bayanai. Yana da kyau mutum ya shigo ya karanta wannan abubuwan, gasu nan.
Su Satoshi plus consensus, me ake nufi, me target ɗinsu, gashi nan. Yana da kyau mutum ya shigo ya karanta ya fuskanci abin. Ga yanayin yanda block ɗin yake. Wancan block height da nake gaya muku, gashi nan yana ta incrementing, yana ta ƙaruwa ne, gashi nan. Wannan gasu nan su validator A, B candidate nan, hash power. Eh, akwai Bitcoin miner. Wannan ana maka picturing ɗin me system node mining da za a yi kenan in January. Gashi nan hash power, Bitcoin miners sun yi delegating ɗin hash, ga staking, mu kuma za mu yi delegating ɗin core. Gashi nan idan aka haɗa wannan guda biyun. Ok, I mean yanda ake fitar da validator ne nan gurin. Gashi nan za a sami ita wannan hybrid score ɗin, ga formula nan ta hybrid score wanda me da ita ake amfani wajen selecting ɗin me validator. In wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau, gashi nan dai. Gashi nan yanda block, ga core chain ɗin, asalin blockchain ɗin yanda yake moving, yana ta incrementing, ana ta mining. Eh, blocks yana ta adding a jikin chain ɗin, yana validating ba. Ga su nan dai. To wannan fa picturing ɗin kaɗan daga cikin yanda yanayin algorithm ɗin nasu yake tafiya kenan, suka ɗan fito maka da shi ƙalilan. Ga technology architecture da aka zuba. Ga su nan su duniyar metaverse, ga su DAO, Decentralized Autonomous Organization, ga DEX, Decentralized Exchange, ga swap, su swapping, copyright, ga su stable coin nan, ga decentralized finance, ga su bank, ga su NFT, non-fungible tokens, oracles, ga su nan dai abubuwa na technology a ciki. Wanda duk wannan Satoshi mining ɗin ya haɗa waɗannan abubuwan. Komai akwai a ciki, sai dai in baka je ka binkita ba. Za a samu lokaci in sha Allahu a yi part two. Don wannan part one ne, wannan ina ta pointing ne, ba asalin bayanin abubuwan kowanne step by step ba. In sha Allahu zan yi cikakken bidiyo, zan yi wasu part part ɗin dangane da step by step bayanan kowanne abu daga cikin wannan mining ɗin in sha Allahu. Kowanne daga cikinsa in sha Allahu zan yi bayanan part by part na wannan abubuwa. A haka ma gashi bidiyon ya tsawo wajen minti 20 da wani abu. Gashi. In kana son ka samu bayanai kenan. To na gode, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyon na gaba kenan. Sai kuma mu zo mu ɗauki bit by bit. Sai mu shiga cikin white paper ɗin, sai mu ga shi wannan mining ɗin Satoshi me ya zo da shi, me yake so ya nunar, menene amfanin yinsa. Eh, yana da part, yana da bayanai masu ɗimbin yawa. Sannan kuma in sha Allahu zan yi bayani cikakke akan menene mining. Sannan zan yi bayani cikakke akan menene blockchain. Ya blockchain yake, zan fito da architecture sa, da yanda yake validating, da yanda tsare-tsarensa yake. Kai da rabe-raben mining ɗin, shi kansa mining ɗin kala nawa ne. Sannan kuma meye amfanin mining? Kai da kake mining ɗan uwa, menene fa'idar yin shi? Shi mining kawai an ƙirƙire shi ne kawai haka rampantly dama a shiga a dangwala, ko kuma akwai wani function, akwai wani aiki da shi mining ɗin yake yi a duniyar blockchain technology? In sha Allahu zan yi bidiyo part by part in Allah ya yadda. A hankali a hankali ka bibiye ni. In sha Allahu za ka dinga samun bayanai akan Satoshi update ko da yaushe. Daga nan har lokacin da za mu cire kuɗinmu. Duk da dai lokacin ma ya zo, gobe ma takan iya zama lokacin da za a cire. To amma in sha Allahu duk wani update, duk wani abu da yake tafiya, ina sa ran zan yi bidiyoyi da yawa da bayanai da yawa a dangane da wannan Satoshi ɗin kafin mu juyo kan Pi Network wa uba kenan. Na gode, sai kun je na bidiyo na gaba.